General Tchiani ya naɗa ta jakadiya, ambassador
Ku kawo kuɗi, su ɗauko maƙudan kuɗi
a America wadda za ta wakilci 'yan Nijar.
Da hankali shi Trump ya ce bai taɓa gani irin kuɗin na duniya ba.
Mu ci gaba da magana akan CNSP.
Trump ya shigo Saudi Arabia.
Idan CNSP za ta duba ta ga 'yan Nijar su wane ne suka cancanta a zo a yi tafiyar nan tare da su.
Ya kira shugabanta yana kira Johnny, Johnny, Johnny.
Wata sabuwa, wata sabuwa, muna taya ku murna mazamna ƙasar America.
Da ma na Afirka.
General Tchiani ya naɗa jakadiya a ƙasar America tsohuwar matar shugaban ƙasa wanda Allah ya karɓi rayuwarsa, Ibrahim Bare Mai Nasara. Wannan fa sai dai a taya ku murna, a muku alasan barka, dan abu ne abin a zo a gani, abin a taka rawa gani. Mu tuni da jiya ko kuma a yi waiwaye a dan tafiya. Wannan mata tsohon shugaban ƙasa Ibrahim Bare Mai Nasara wadda aka musu juyin mulki lokacin baya da suka yi mulki da ita da mijinta. Tun daga lokacin da aka sauke mijinta daga mulki, mafarkin 'yan Nijar ya zamanto ya disashe, ko kuma abin da ake tunani ya disashe. Mijinta shine shugaban ƙasa na farko ko na biyu da ya fara yin magana akan arzikin ƙasa da kuɗin saifa da zaluncin da Turawan Yamma suke yi. Daga wannan lokaci Turawan Faransa da 'yan siyasa da wasu azzaluman sojoji na cikin ƙasa suka sa aka sauke shi daga mulki, suka kashe shi ma. Kwatsam General Tchiani bai mance da wannan mata ba. Lokacin da suka yi sabon kundi sun ce dole ne a yi tuni akan kashe wannan bawan Allah. Dan ɗan kishin ƙasa ne wanda ya so ya anso wa Nijar inci da talakawa, wanda suka kashe shi suka ci amana shi, dole ne a yi wannan shari'a. Ba a mance ba, yanzu kwatsam General Tchiani ya naɗa ta jakadiya, ambassador a America wadda za ta wakilci 'yan Nijar. Don haka mazamna ƙasa America, 'yan Nijar, kakaku ta yanke saka. Shi mulkin nan na CNSP, idan har za a tono ire-iren mutane mazan jiya da matan jiya wa'anda suka ga jiya, suka yi abin a zo a gani, suka kuma zo don taimakon al'umma, wanda suka taka rawa gani wajen taimaka ma talakawa, wanda su suna da experience da suka yi mulki tare da mazajensu wanda suka so su an su inci, har aka sanyo su gaba cikin wannan tafiya ta neman inci, to tabbas za a yi nasara. Da haka wannan abin farin ciki ne, abin murna. Ita Clemence Aisa Bare mace ce wadda suka yi mulki da ita da mijinta. A lokacinta ta gani irin rawar da mijinta ya taka da irin gwagwarmaya da mijinta ya soye wajen nemo inci. Yanzu kwatsam an zo ana neman inci wa ƙasar Niger, aka ce an mata ambassador a America. Da haka mazauna America da an biya ku, sai ku ƙara zage damtse, ku yi tsaye tsayen daka kan goyon baya da kuma tsayawa tsayin daka akan kira dukkanin matsalolin. Mu ci gaba da magana akan CNSP. Idan CNSP za ta duba ta ga 'yan Nijar su wane ne suka cancanta a zo a yi tafiyar nan tare da su. A kira mutane suna nan barje cikin ƙasa, suna nan barje waje da ciki. A kira su a ce su zo a yi tafiyar nan. Wallahi kwanakai ne za a ƙilga da lokuta da awoyi da shekaru 1, 2 zuwa 3. Nijar ta fita daga cikin yunwa da talauci. Amma wannan abu ne mai matuƙar wahala, sai an dage, sai an daure. 'Yan siyasa da ke da kwai suna zagon ƙasa, ko kuma wasu mutane wanda sun tabbatar wa kansu da cewa in har aka nemo incin nan aka samo shi, to mulkin demokuraci da mulkin Turawa da kuma su tasu ta ƙare, ba za su yadda ba a yi haka, ba za su bari ba. Don haka kullum kaga tafiya ana kwan gaba kwan baya. Don haka muna kira, in har su UNSP za su ji shawara, su yi tsaye tsayin daka, su kira mazan jiya wanda suka yi tafiya ta gaskiya, su zo a yi tafiyar nan tare da su. Wallahi kwanakai ne za a kilga wajen neman incin nan sai an samu shi. Kar ku yarda a ja baya akan neman incin nan. Akan neman inci muka ɗauko ƙasan muka ɗaga, muka gaya ma Allah, muka ce neman inci muke yi, Allah ka taimake mu mu samu wannan inci. In har kuka canza, to kun sauka daga hanya, kun ƙasa ka dama ku ta ƙarshe a duniya, sai dai mutane su yi neman lahira kuma. Wallahi jama'a, ku tafi wasu ƙasashe da aka nemi inci ku ga yadda ake rayuwa, sannan kaɗai za ku iya gane cewa menene inci. Duniya babu arziki sama ga inci. Rashin inci kuma babu bauta a duniya irin sama ga rashin inci. Wanda baya da inci, jama'a, da shi da rayuwar dabba duk ɗai. Wallahi rayuwa ce zai dinga yin ta irin ta dabbobi. Ubangiji Allah ka tsare mu, ka kiyashe mu, Allah ka sa a yi nasara cikin tafiyar nan.
Trump ya shigo Saudi Arabia ya kira shugabanta yana kira Johnny, Johnny, Johnny. Stand up. Kuma ya tashi. Ba kawai makarkata ba, kuma ya ci ku kawo kuɗi, su ɗauko maƙudan kuɗin da hankali shi Trump ya ce bai taɓa gani irin kuɗin na duniya ba. Bai taɓa gani ba.
Ku bashi. To da haka ƙasar Iran take da Amerika, haka ƙasar Iran take da Amerika. An ce duk ƙasashen musulmi ba wanda suka zama suka rikide suka zama turawa kamar Iran. Sai Allah ya fitar musu da malaminsu na Shi'a, ya yaƙi ƙasar Amerika, ya dawo musu da musulunci. Da ko sallar juma'a ba sa yi, ya dawo musu da sallar juma'a. Shin ko suna da kuskure, abin da ya yi kafi son su zauna a wancan kuskuren don Shi'a ne, ko abin da ya yi ya fi alheri? Ya fi alheri ba? To ai ba nan ne magana wai Shi'a Shi'a ba ne, shi ne mu da muke kiran kanmu sunna, meye matsayinmu wurin Allah har ya kasance malamin Shi'a ne zai muna wa'azin cewa Amerika shaidaniya ce? Ashe bamu da matsayi kenan. Kun fahimta? Da me Allah ya muna wa'azi da shi ne? Wani matsayi muke da shi? Saboda haka mu dawo da hankalinmu, mu haɗa kanmu. Kuma ku san wani abu ba, in an haɗun nan aka yi gangami, to za ka ga kowa abin nan da yake ya ajiye shi a gefe. Duk abin da yake zai ajiye shi a me? To ba shi na ke so ba. Saboda haka musulmi ku haɗa kanku. Su kuma wancan Allah ya shiryar da su, Allah ya musuluntar da su, su dawo hanya. Yanzu ba maganar girman kai ba ne. Yau na ga wani mace ce baturiya take kuka irin ta rasa yadda za ta yi, ta ga ana yunwantar da al'umma, ana kashe yara, ana abun nan, tana kuka. Amma zuciyarsu ya take ƙisassashen zuciya. Saboda haka yadda Ayatollah iya cire Iran daga Amerika, haka ya kamata a samu ɗan ahlus sunna ya cire ƙasashen sunna daga ƙangin Amerika. Allah ya nuna muna. Kun ga da Mursi ya zo, sunni, mahaddacin Kur'ani, injiniya, ya zama shugaban Egypt. Su ɗin nan sai da suka yi maƙarƙashiya aka cire shi. Su ɗin fa. Sannan kuma su zo mana gefe ana salafi. Anta mina salafi shay, lasta mina salafi shay. Salaf ɗin ne. Kun gane dai? Da'awa ce ta ƙarya, da'awa ce ta Yahudanci. Yanzu akwai wani, yanzu ba Malikiya muke karantawa ba, akwai wani a cikin fiqihu da zai nuna Malikiya salafiyanci? Malikiya dan salafiyanci ne ta ce in za ka yi sallah ka yi shi hannunka tsaye, kada ka yi kabdu. Don me? Don ba mu ga ana yi a Madina ba. Malikiya dan salafiyanci ne ta ce ka zo wai bayan azumi ka ce akwai wani sitta Shawwal. Ba wai azumi bai da kyau ba, azumi na da kyau, amma ka zo ka jingina sitta Shawwal da wannan salaf ba sa yi. Shine salafiyanci, koyi da magabata. Su ɗinnan salaf ne? Ba salafiyanci ba ne. Sallama ɗaya salafiyanci ne. Inna Allaha witrun yuhibbul witr. Saboda haka ina fata Allah ya jawo da hankalinsu. Amma kuma ina yabawa shugaban Izala da ya yadda a haɗa kai. Allah ya saka mishi da alheri, kuma Allah ya tabbatar da shi.